Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Rabbi kama أنعمت فزد، ربي كما أنعمت فزدنا.
Rabbi kama an amta fazid, rabbi kama an amta fazidna.
Rabbi kama أنعمت Kamar inda duk wanda aka faɗi ka kowanne ada akwai mihinarsa, wani ana faɗa za a ce wani ɗan kasuwa ne, in aka faɗi wani a ce wani shi basarake ne.
Fazid, fazid.
To duk inda aka faɗi sunanka, abin da yake fara zuwa a farkon zuciyar mutum shine ilimi. Shi kuma ilimi ba a samun sai an neme shi. To al'umma tana son san irin yadda aka yi mu'amala da malam nan ɓangaren harkar ɗalibta har zuwa ga abin da Allah ya maka yanzu.
Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi khirati khalqillahi wa ala man tabi'ahu bi ihsanin wa walahu ila yawmiddin, amma ba'd. A dai taƙaice ni da kina an haife ni ne a gida na sha'anin ilimi da almajirtaka, sai zama kamar ɗabi'a ce guna da na buɗe ido da ita. Shi idan mutum ya zama na ya buɗe ido da abu, to da ɗan bambanci da a ce daga baya ya sha'awar ya shiga ciki. Wannan ya sa tashi ne kawai na ga na tsinci kaina a cikin sha'anin ɗalibta tun da ɗanyen ƙuruciya da jan sawu, kamar da masu magana suke cewa. Kuma shi sarkin yaƙi, ma'ana mahaifina kenan, Sheikh Nasir Kabara, duk wanda ya rayu da shi sai dai idan bai da sha'awar karatu, amma ya yi ƙoƙarin barwa dukkan ɗaliban ilimi, ba sai 'ya'yan da ya haifa ba ma, dukkan ɗaliban ilimi ƙofa buɗe ta saduwa da shi don cire ilimi. Wannan ya taimaka wajen daɗa samun wato shaƙuwata da neman ilimi, cewa na samu abin sauƙaƙe, isasshen lokaci da kuma goyon baya. Duk sadda kake son kai karatu, za ka tadda ƙofa buɗe cikin jin daɗi da murna. Na kiyayewa wani lokacin ma ba a lokutan karatu ba, nakan zuwa in samu malam har wasu su dinga ganin kamar ina takurawa ko na shiga haƙƙinsu. Sau da yawa nakan kiyaye idan na samu bigantuwa ga karatu. Malam na cin abinci a gida wajen kalacinsa na safe, sai in je in buɗe littafi. Malam bai taɓa nuna min me yasa kake haka ba, ba ga lokutan karatu ba. Ina san sau ɗaya ne malam ya taɓa kyarata kan na zo na buɗe karatu gaban sau ɗaya. Shi kuma ba karatun ya kyara ba, littafin da na karanta sai zama na littafin nan na jahilawa ne da sun yi maganganu na batsa a ciki, sai Imrul Qaisi, kar shi ya ji labari. Kuma sai na ji na buɗe a cikin mata ina yi, malam ya rasa yadda zai da ni. To shi ne sau ɗaya malam na san daga baya kira ne mun faɗa, ya ce kai ya za ka karanta wannan abu a gaban iyayen kamata? To shi ne kaɗai na kiyaye malam ya taɓa kyarata. Na yi karatun shu'ara'u a cikin baitukan Imrul Qaisi a cikin mata. To amma in ba haka ba, malam bai ƙi na bacci ka tashe shi ya farka ka ce karatu zan yi, zai ce bismillah. Lallai kam na kiyaye, na sha faɗar wannan makama sai da malam sai mun ta sau 11 kan sauke ta. Da na siya a koda da su suna bi na ne don su ɗauki su je siyar. Sai kuma yanzu in ga malam bata bata, wallahi haka zai ce da mai kawo littafai a kuma bani, a kuma bani ɗin. Haka sai da aka yi sau 11. Wannan kyakkyawan misali ne da yake nuna cewa an samu goyon baya sosai wajen malam rahimahullahu ta'ala don a yi karatu. A ƙarshe makama dai da ta hannu na ƙarasa, rubutun hannu da ita na ƙarasa karatun makama. To ba da alhamdulillah Wannan ta sa malam ya ga irin wannan sha'awa tawa da ilimi. Wallahi alhamdu da yaban da na samu gunsa na cewa ina fahimtar karatu, wanda har na samu albishir na irin wannan kalmomin yaban da ya yi kan ita makama. Wata ran na karanta makama guda hulwaniya na sauƙi ta gaba ɗaya. To ashe malam a ransa ya ji ba daɗi. Ta ya zan zo in sa makama hulwaniya gaba ɗaya in sauke ta rana ɗaya, lokaci zama ɗaya ma da na kan yi ne in je in bita in zo in ƙara. Ranar nan sai na ta ja ne ta ja ne ta ja ne ta ja ne ta ja, malam yana jiran na ce alhamdulillah, na yi ta yi sai da na haɗe makama sukutun da guda. Cikin fushi sai malam a mota muke tafi, dan ni a mota ana tafi karatu nake, a gida karatu nake, in an je ma turasu in dai na je gun malami karatu zan yi, na yi kuma tashi zan tafi in bita, in na ga sarari ban koma. Rana ɗaya zan karatu sau huɗu, in gama in bita in koma, in koma karatu in koma. Saka dai malam sai juyo a cikin fushi sai ce mayar min, mayar, mana in mai da karatun. Sai na bismillah na fara, ina ja ina fasara, ina ja ina fasara, ina ja ina ba buɗe, malam ya tashe ni. Ashe wani abu ya ɗaure wa malam kai, ni ban sani ba. Muka gama kawai ya ci ga to shikenan yi wani. Sai da ya je gida ya tara iyaye na mata, nan yake gaya musu, ina yaron na yau ya bani mamaki, wallahi makama hulwaniya ya sauƙi, ban zaci zai mai da ko sadara ɗaya ba, ya mai da ita ɗaya na kama shi. To daga nan malam sai da bani kulliyarsa gurin karantarwa, gurin karantar da ni. Na samu wannan abubuwan da ake ta yi na yanzu tsofaffi ne, na samu hare-hare na abin da ake cewa juma'a da za ta yi kyau. Wasu da yawa sun fahimci ina da haske a tun muna yara. Wannan yasa an dinga ɓata ni gun malam da kyau, musamman daga waɗanda suke da kusanci da shi a yan uwa. Ina kiyaye wata a iyayenmu mata, sai take cewa da ni, ai kai kam wani ka gode Allah, yau da yaban ka malam ya tashi. Ma'ana malam yayi ta yabona yana sukan masu kai masa sarana, ya ce wani an daɗe ana ɓata min shi ban gane shi ba, amma ba wanda na ga lamarina ya dame shi yana ƙoƙarin aje ƙafa inda na ɗauki irinsa. Kai irin masu sara na matar malam ce kai ku dinga koyi da shi, duk ya fi ku himma. Wannan duk a gidan an yi wannan. Saboda haka ba bakon abu ne yau in an ji ana ta waɗannan abubuwa. Kuma a hakan dai wannan ya sara yau, wancan ya sara gobe. Ya ɗau mota ya ban, ya ce wannan motar na tabbata za ta tafi a aiki na. A tsarikuna ba wanda ya mota malam sai ni. Duk wanda ga shi a motar malam a set ɗin sama ne. Kai ba ma tsaye da kuna ba, har ma waɗanda suka sama da ni ɗin. In ka cire mutum biyu a kabara, su biyu su malam ya ba mota. In ban da ni kaɗai duk kowa sai wa kansa yi. Malam sai da ya ban mota uku daban-daban, in kashe waccan ya ban, in kashe wannan ya ban, in kashe da ya ban uku. Ya ban fijansa, ya ban mitsubishinsa, ya ban Nissan Patrol ɗinsa. Duk wannan ni da shi ya ban su. Saboda me? Za a ce masa ina Ƙaraye, ina rogo, ina tofa, ina kullum zancen ke. Ya shafa babu ni sai a ce ya tafi bin muƙaddamanka wajen ƙoƙarin ziyartar su da raya abubuwan da kai. Shekarar da malam ya ban motar wannan fijo na sa mata sabon inji, sai na yi wani abu wanda ya jawo min farin jini da ƙaunar malam, ya kwance min ƙaidi mai yawa da abaya duk aka yi min na ɓatanci a gunsa. Shine za a tafi bayar limbe kuta, sai na samu labarin cewa malam na makurarin motarsa ta buga, ya sa an je an siyo masa tikiti a jirgin ƙasa, zai tafi a jirgin ƙasa. Sai na je na same shi da magarba, sai na ce malam ya ce in zo in gaya mai in dai yana da sha'awar in kai shi ya mun izini, ko gaya malam ko ban ba. Malam ya ce ya mun izini in kai ka in dai kana da muradin haka. Sai ya ce alhamdulillah, ai wannan aiki ai girmamawa ce, ai ya ji daɗi. Da sassafe na ji da mota ta na ɗauki malam na makwarari Muka tafi, mu ne Kaduna, mu ne Ilorin, mu ne Ibadan, mu ne Abeokuta, mu ne Isai, sai da na kai shi har Legas har teku. Muka kwana 14, na dawo da shi kuma har gida. To wannan abu da na yi, irin ƙaunar da ya ja mun gun sarkin yaƙi. Ya ba da wata sabuwar mota a gida, ya ce ina ma ya sani ni ya ba ita. Wallahi bayan tafiyar nan haka ya ce. Ya ce ai Abdul Jabbar, ko da shi Jabbari yake ce. Jabbari ai da na san, ai ban san ma abin ya kai kawai, na san haka zai dinga yi da motar nan da na bashi, ai waccan sabuwar ita zan bashi. Alhamdulillah. Yaumiyat ga su nan. Yaumiyat masu daɗi, masu sa mutum alhini, wata ranka ta kuka ma an ka tuna su. Abubuwa iri iri iri. Akwai kasida da mai ariktu wa ma li gani ya ta ta'arruqi walakin lima lan yansabu min abarati. Wannan kasida da ne wa malam bayan wata tafiya da ya daɗe na tare shi da ita. Neme ta mana. Ariktu wa ma li ghaniya ta ta'arruqi walakin lima yansabu min abarati. Ta iya ce. To ita ma tana cikin yaumiyat waɗanda ba zan manta ba. Akwai wadda ne masa daliya. Daliya ita ma Allahu alam. Irin wannan daidai waɗanda abokan zama wannan taɓata yau waccan taɓata.
Malam Mai Sana'a baituka guda biyu a wannan ƙwarai da gaske.
A wannan daliyar ko? Eh, haka ne, haka ne. Na yi masa daliya, na yi masa, akwai kuma ba'iya da nai wata ta sa malam wato ya ƙaunaci ni akan ma'aikin Allah na ita. Ba'iya nan ko ni yanzu ina kukan rashin, ina kukan batanta. Ban san ba ko irin su ko da ke malam mai sara anya ko lokacin nan. Akwai dai waɗanda nake tuhumar inda za su dubi Allah za su kawo ita tana hannunsu. Ba iya ce na yi wa ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Ta tafi kuma baiti 100. Harafin ba'un. To alhamdulillah, kuma na zo tun da ran malam nake da sha'awar ta'aƙibi kan al'amura. Na yi wa malam takhamisin ƙasidu da yawa, na karanta masa. Kuma idan na yin nan Allah alhamdu, inda za ka ji malam ya ce gyara can gyara nan ba yawa. A kwana a tashi dai malam ya ce har ka wa'azi na sakan maka ita, ba sai ka gayan ba, ba sai ka nemi izini na ba, inda duk kafata ta je ka je ni ne na je. To shine wannan Amirul Wa'izi. Shi kuma wannan sarkin gida tun haihuwa ta ne da ya tafi Baghdad. Ciki iko Allah yana Baghdad aka haife ni, kuma kafin suna ya dawo. Kun san lokacin ba sadarwa, da Allah shi zai mun suna, sai zama ya dawo kafin ai suna. Yana sakkowa an samu karuwa. Me aka samu? Namiji. Ya ce to Abdul Jabbar kenan. Ya ce wannan ɗa da sunansa ya zo, sunansa Abdul Jabbar. Saboda me? Ya ce saboda akwai wani al'amari da Allah yake haska min na baiwa ni da shi, ko wani buɗi da Allah ya kan min lokaci lokaci haska min tsakanina da shi. Amma sai aka wayi gari wannan abu na daina ganinsa gaba ɗaya. Na daina ganinsa, na yi roƙon, na yi magiyar, na yi kukan, na yi abin duk da zan yi, wannan abu ya tafi. Ya ce kawai cikin ikon Allah, a tafiyan nan da na yi na je Baghdad, shiga ta shi gidan Shehu Abdulkadir, jama'a sun tafi ɗu gun Shehu Abdulkadir, ya ce ku tsaya, ai ga wanda yake bakin ƙofa bisa ladabi, ba za ku koyi da mutan fada ba, ba iso za mu shiga ga Abdul Jabbar, Sheikh Abdul Jabbar ɗan Sheikh Abdulkadir, mu wuce shi mu tafi gun Shehu Abdulkadir, kuma fara shiga ya mana iso. Haka malam ce da ayari an tafi ɗu, sai ce a tsaya a dawo, sai an yi iso. Waye zai iso? Ce Sheikh Abdul Jabbar, dan haka gobe kabarin sa yana nan a jikin ƙofa da kasumarsa. Za ku ga hoto ma na yi abu.
To kuna gangara nan sai Shehu Abdulkadir. To shine sai malam ya ce a shiga a nemi ya iso. Ya ce yana sa kafa sai wannan abin ya dawo. Yana shiga hubbaran Shehu Abdul Jabbar, sai wannan al'amari da yake ta roƙo Allah da masa da shi, sai gashi ya dawo masa da shi a take. Sai ce musu to kun ga ladabin da na kyautata Allah ya amsa mun. Ko wani abu da Allah ya yi mun a gurin nan. Wannan sai sa malam yake da girmamawa ta musamman ga Sheikh Abdul Jabbar. An fahimta? Sai ki ce masa sarkin gida. Mana wanda sai an wuce shi za a shiga ciki. So na shi ya bi ni ake ce min sarkin gida. Malam da ya dawo sai ki ya samu Abdul Jabbar sai ki ce min sarkin gida. Mana yadda gidan shi Abdul Qadir yake a hannun Abdul Jabbar, ni kuma gidan Kabara yana hannuna. Ni ne sarkin gidan gaba ɗayansa. Shi a can Bagdad, ni a Kano. Kuma har gobe Abdul Jabbar shi yake riƙe da Bagdad babu Sheikh. Kuma Abdul Jabbar shi yake riƙe da Kabara babu Sheikh, ki da su. Zalika fadlullahi yutihi man yasha'u wallahu zul fadlil azim. Wanda duk ya ja da wannan zai ci ƙasa. Ba daga ni ba ne abin. Tahaddusan bi ni'matillahi wala fakhra. To wannan bayan da malam yayi wahada, abin da ya faru a harkar wahada ba wanda ya zarya iri na. Hatta gidan Malam Abubakar Gumi da aka je, wato al'amura ne masu faɗi ba lokaci da na muku tarihi, amma dai muka samu lokaci. Dalilin samun sarkin wahada, Amirul Wahdatul Islamiyya. To sadda aka wannan tafiyar Marsidi da malam ya je ta Alai Sabo Dan Batta, waƙiya ta faru wadda tana da tsayi. Na ga al'amura wanda gaskiyar Allah bayan Allah ba ƙananan al'amuri ba ne wurin Ubangiji. Allah na ƙaddara bayansa. To wannan abubuwa da suka faru suna da tsayi, ba zan ɗauko zancen ba don saboda ga an kira sallah, ga mutane na jira na fi sabilillah. Amma dai wallahi al'amari ne mai ban mamaki ya faru. A ƙarshe malam ya mudarasa abin daki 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 daki. A ƙarshe sai ce to mun ai wannan wahadar ka cokanta ka ce Abdul Jabbari, wahadar nan ta ka ce. Tun daga nan kuma daga tutar wahada sai da ya zama na izala, duk da saman butulci saboda gaskiya, sai da yan izala suka zama a kabar ba su da kamata, saboda a lokacin nan ba su zo da san rai ba. Haka kuma a ɗariƙance ma, ɗariƙar da wani baya wani sallama sai da na haɗa zumunci, sai ta kai ga ƙadira a maulidin Shehu, ‘yan fara a maulidin Ƙadiriya. Duk ni ne wannan, duk aiki na ne, duk ni ne wannan abu. Kuma na zama abin koyi gun matasa wajen maganar aje ta'assubanci. Ni ɗariƙa wacce nake, ni ɗariƙa wacce nake, na tafi da wannan daga zuciyar matasa. To sai dai abin takaici, a kwana a tashi yau ga gaskiya ta zo ta jawo wasu suna gaba da ni a cikinsu, maimakon su tsaya su fahimce ta su karɓe ta. Amma da ma al'ada Allah ce haka, muna fata Allah ya ganar da wanda ba su gane ba. Mu kuma da muka gane gaskiya, Allah ka ƙara ganar da mu, ka ɗora mu akanta, ka kashe mu akanta, ka tashe mu akanta. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.